Galibi wasu aƙidu wanda suka saɓa wa sunna ba saboda karatu bai zo kansu ba. So akwai karatun da na yi a Hikmatun Min Tarikh ne, wata gaba ta zo sai ne magana kan Shehu Ibrahim Inyas, sai ne amfani da wasu kalmomi a kansa. To sai na ga wannan kalmomin sun tada ƙura ƙwarar gasken gaske, a wanda yanzu na ga jaridu ko wasu sun yi tsammanin cewa cikin watan Ramadan ne waɗannan maganganun suna ta bubbugawa. Na ci Shehu Ibrahim Inyas ba waliyi ba ne, a waɗannan aƙidun na maganan kowa Allah ne shi ya karantar da su shi wa ma ila zalika. So har na ga wasu 'yan uwa suna kira na, suna so su yi confirming abin da suka ga wasu jaridun dan rubutu suka gani ba sauti suka gani ba. Na faɗa na ce da gaske ne na faɗa yi, kuma baban haƙuri nake yau, kuma ba da na sani nake ba wai akan maganganun da na faɗa. Kawai in malaman suna musu haɗuwa za mu yi da su a fagen karatu, ba wai yaran da ake turawa, a'a malaman da suke turo yaran idan suna musu ba su yadda ba, kawai haɗuwa za mu yi da su a fagen karatu don a tattauna matsalar a warware ta. Na yi karatuttuka kafin watan Ramadan, har Ramadan ya shigo, a duk abin da na faɗa na dinga ɗaukowa ina ta shi Ibrahim Inyas ya faɗa a littafi ga shafi ga to babu wani malami da ya gangancin cewa bari ya zo ya ɗauko wa'innan karatuttukan nawa ya raddin karatuttukan don ba za su raddanta ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma ni na akan aƙidata da kuma fahimta ta cewa wayannan abin da suke taɓa ɓoyewa cewa a Shehu Ibrahim ba shi ya karantar da aƙidar nan ba, wannan maganan ba gaskiya ba ce. Maganan aƙidar kowa Allah ne, Shehu Ibrahim ya shi ya karantar da aƙidar nan, kuma tana nan a cikin littafinsa na tafsiri. Na ja mata layi guri da yawa wanda ya tabbatar da wannan aƙidar. Wannan shi ne. A wannan uwa ya kira ni daga cikin su 'yan ɗariƙu ɗin wanda muka yi karatu tare da shi. Na tuttura masa wasu abubuwa, ina jiran amsarsa, har yanzu ba amsa. Ku duba da kyau ku gani, duk waɗanda na ɗauko matsalolin nan na tattauna su kafin Ramadan, a cikin duk wanda suke gigin idan an ce wani abu su latti, ba wanda ya ɗauko littafin da na faɗa da shafi ya ce ni ne ban gane karatun ba, bari zai zo ya ganar da mutane karatu. Saboda haka wannan magana da na faɗa ba ƙarya ba ne na faɗa, kuma ba kuskure ne ba, kuma ba wai da na sani nake yi ba akan maganganun da na faɗa. Saboda haka ba za ku zo ku tallata ma mutane wasu mutane ba wanda Allah da Annabi ba su naɗa su ba, ko kuka naɗa su kuma ku ce dole sai mun karɓi naɗin da kuka yi, ba zai taɓa yiwa ba. So ana addini ne da hujja, abinda ta tabbata a littafin Allah da sunnar Annabi, sai abinda malamai suka yi ijma'i a kansa shi ake karɓa a matsayin addini. Abinda bai zama haka ba, ba zai taɓa zama addini ba. Wannan shi ne. So sai kuma maganan kalmar wanda na ga suna ta cewa an yi amfani da su. Idan aka lura da kalmomin da wasu daga cikinsu wanda malaman ne ke turo su suke amfani da shi akan malaman mu, ba ma amfani da wa'annan kalmomin akan malamansu. Misali, a cikinsu akwai wanda ya yi itilaƙin kalmar kafirci akan Ibn Taymiyyah, tare da cewa na faɗa kuma duk duniya ta ji da kyau abin da nake faɗa yanzu. Idan ana maganan karatu ne da daraja ta fuskar zamani, Ibn Taymiyyah ya rasu hijira 700 da wani abu. Shehu Ibrahim Inyas a wannan zamanin aka haife shi, kwata-kwata bai kai shekara 50 da bai wuce shekara 50 da wani abu da barin duniya ba. So idan ka ɗauki abin da duk Shehu Ibrahim Inyas ya rubuta a ilimi ka tattara shi gaba ɗaya, bai wuce littafi ƙwaya ɗaya ba, Majmu'ul Fatawa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta ba. Amma tare da haka ba maganan wai kalman fajiri ko fasiki ake ba, a'a, arne kafiri suke kiran Ibn Taymiyyah. So sai ya zamanto Tare da cewa ko in yana da rai ya san cewa Ibn Taymiyyah ba tsarar shi ba ne a gidan malanta da ilimi da karatu. So sai ya zamanto sanda suke faɗa wa'annan kalmomin akan Ibn Taymiyyah, sai ba a ɗauko jaridu suna ta bugawa ba. Saboda Ibn Taymiyyah bai kai wannan matsayin ba, shi Ibrahim ya shi ya kai wannan matsayin. In an faɗi magana duniya za ta tashi, ƙura za ta tashi. So nan ban zo da littafin ba, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ni gida lafiya. In na koma gida da izinin Allah, zan ɗauko inda Malam Abubakar Maɗatai a littafin shi ya rubuta, zan nuna muku, za ku gani, wanda ya kira Ibn Taymiyyah ya ce masa ɗagutu, at-tagutul awwal ya ce masa ɗagutun farko. To ku tambayi Malam Abubakar Maɗatai menene dalilin da ya halatta masa a rubutu ya kira Ibn Taymiyyah ya ce masa ɗagutu. Ne kuma cewa in ya ne ɗagutu ba, ba ɗagutu da ce mai ba. Kalmomin da ne amfani da su ba su kai wannan kalmar da ya amfani da ita ba akan Ibn Taymiyyah. Amma shi jaza ya halatta gare shi ya yi rubutu kan Ibn Taymiyyah ya ce ma ɗagutu, babu komai. Saboda shi Ibn Taymiyyah ba malami ba ne, in yas ne malami, shi ya halatta a faɗi haka a kansa. Wannan shi ne. Saboda haka a magana ce ta aƙidar su yanzu, su zo su kare ta ta fuskar ilimi da kuma dalili. Abinda muke buƙata kenan. A kwanan nan wanda ya kalli abin da ya faru jiya a shafin Isha FM, akwai wani da aka sa cewa za a yi muƙabala da shi da ɗan anti. Daga baya sai ya zo ya ce a'a, ai wai sun fahimci juna, sun sasanta da ɗan anti. In kuka lura, wanda suka bibi page ɗin jiya, muƙabalar ba ta yi ba. Da muƙabalar ba ta yi ba, shi wannan wanda ya zo, akwai wanda na ga wai suna cewa wai asali wai ba salafe ne ma aka haɗa baki da shi aka yi wannan plan ɗin. So shi wannan in ya ji ya ji, in shi ba salafe ne ya sani, in kuma ba salafe ba ne tura shi suka cikin salafawa ya sani yanzu. So a ciki wanda ya shigo jiya yake faɗa cewa illar kawai ya ce yana tare da ɗan anti cikin kaso 100 kaso 94 na fahimta suna tare da ɗan anti. Ya ce daga cikin kawai abin da bai kyauta ba, wannan sirrin da i fito i bayyana shi, wannan sirrin da i fito i bayyana na matsayin da ya kai wanda bai kamata ya fito ya bayyana wannan sirrin ba. Wannan shine abin da ya faɗa. Abin da suke ta ɓoyewa mutane ba sa so a sani shine muka fito da shi, muke sanar da duniya yanzu cewa ga halin da ake ciki. Wadda duk wannan mutanen da suka zo suka naɗa, ni ina faɗa maganan waliyai bata ma taso ba, amma tabbatar tukun na musuluncin su kafin a zo maganan waliyai ne ko ba waliyai ba ne. Wannan shine maganar da muke. Wadda haka duk wanda ya ce na ce wa Sheikh Ibrahim na faɗi wannan kalmomin, ku tambayi malamin su Malam Abubakar Maɗatai, a littafinsa Al'awasim ya rubuta ya kira Ibn Taymiyyah da ɗagutu ko bai kira shi ba. Idan ya kira Ibn Taymiyyah da ɗagutu, ya aka yi ya halatta gare shi shi ya ce wa Ibn Taymiyyah ɗagutu? Su suna iya magana kan malaman wasu, amma malaman su da yake shafaffu da mai ne ba mai iya magana a kansu, su suna iya. Wannan shi ne. Don haka a cikin misalan da na babbayar, wanda har Ramadan izo ba su iya ɗaukan ko abu ƙwaya ɗaya ba sun iya raddi na ilimi a kan shi, ba su iya ba. Yanzu ai muna jira Allah ya kai mu bayan sallah za su zo shafin Sarki Zaki. Bari zan ba da misali a nan gurin. Taka lafiya, duk da wani ya ce wai a'a ai wai a da ne. Bari ba da misali yanzu.
Tarihi a mazaje.
Gashi nan mutane suna kallo Shehu Mansur ne, gashi nan tare da Taka Lafiya. Taka Lafiya wanda yana daga cikin wanda suka yi waƙa. Taka Lafiya yana cikin wanda suka yi waƙar allantar da Shehu Ibrahim. Amma mutanen nan da yake munafukai ne, a gefe sai su dawo su ba sa tare da mutanen nan. Sannan in an jima sai kaga wani abu ya haɗa su, suna da alaƙa. Nan Taka Lafiya ne tare da shi Shehu Mansur ɗin da shi ya sha faɗa cewa wannan haƙiƙar irin wannan ta cewa shi Ibrahim Allah ne ba sa tare da masu yinta. Ya kai a nan gurin ya haɗu da Taka Lafiya.
Jarumi a mazaje.
Shauna da karama guda cikin ƙaramin zana faɗa ma in ya so hakan idan akwai faɗi baka sani ba.
To wannan na bada misali na farko kenan. Bari in sake tafiya in bada misali na biyu cikin misalan nan ku gani, don ku tabbatar da abin da muke faɗa muku cewa ba ƙarya ba ne. Gashi nan gurin.
Bai sai da kai wannan mutum ka buwaye mutane da yawa. Yan ƙungiyoyin bayan Allah masu kasidun nan sai su yi shekara ba su iya yin sabuwa ba. Kuma kai baka da aiki sai ban Shehu da masoyan.
Kun ji cewa 'yan ƙungiyoyin bayan Allah masu ƙasidin nan sai su shekara ba su yi sabuwa ba, amma shi akai akai yake yi, kuma ya ce ba shi da aiki sai ya ban Shehu. Kun ga Taka Lafiya nan da izo gaban Shehu Mansur, saboda girmama Shehu Mansur, kun ga hular sama icire. So amma ina so masu saurare su saurara da kyau su ji mai taka mai zai faɗa akan Taka Lafiya. Zai faɗa ne a nan gabansa cewa abin da kake kuskure ne, allantar da Shehu Ibrahim da kake ba daidai ba ne, ba ma tare da kai, ba mu yadda ba. Bari mu ci gaba da bari ku gani.
Wai mai wa Shata kirari, in kun taɓa ji, ni na jin waƙar Shata, kai ba ka ji, kai sun bi ne. To ni na ji a kirarin da yake masa sai yake cewa wai manzo Allah ne ya bar wasiya. Hassanu ya yi ba annabi, Abdullahi ɗan Rawaha ya yi ba annabi, amma shi bai iya faɗin sunayensu ne. Kana ji ko har da ta yi dari ke jaro bai san bai ciki ba, suka abu duk sun yaba annabi. To shi kenan sai aka ce to waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta su yaba annabi, kai kuma Shata ka yabi mutanen annabi. Wallahi kuwa. Ka san maganganunsa ko ba na ba kai ba, ai ko sha ruwa ba laifi ba, magana ce irin ta masana, amma ba zai yi wasu ba harkar mutane wani ba, su ƙyale shi kawai su ci gaba da zagi, amma shi ba ma wanda abu yake magana ba. Ai kamar Ibn al-Farid ne wanda ya baituka ya yi.
To kun ga wannan misali ne daga cikin misalai nake bayarwa. Bari in sake tafiya in ƙara ba da wani misalin na gaba don ku gane. Ku kalli wannan. Da kun ga gashi nan, nan gashi nan Taka Lafiya ne tare da Shehu Mansur ɗin nan. Taka Lafiyan nan ya yi waƙoƙi na cewa Shehu Ibrahim Allah ne, Shehu Ibrahim Ubangiji ne. Amma a gefe sai su zo su ce babu ruwansu da wanda suka allantar da Shehu Ibrahim, amma kuma sai ku ga sun zo suna alaƙa da su. Bari mu gani, bari ku gani, gashi nan suna tare.
Masu taskoki tambaya suke a gare ka. Komai ya mutu a cikin da za su ina wajenka. Masarautar yana cikin motsinka. Kwalliyar jikin sandarka. Dogaran da kai da jikinka. Domin abin da ke kushinka. Wani a kanka.
Saboda sifofinsa da isar sunayensa da isar zati.
To kun gani? To duk yadda kuka ga wannan abin, duk malaman nan na ɗariƙun nan, wannan shine nifaƙar da ke zuciyarsu ta fuskar da a gefe suna da alaƙa da mutanen nan, amma idan wata rigima ta taso sai su ce babu ruwansu, su ba su yadda ba, shi Ibrahim bawan Allah ne, ba su yadda a ce masa Allah ba, waye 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 waye, haka suke faɗa, haka suke faɗa. To wannan na ba da misali ne daga cikin misalai wanda mai abin nan zai iya ganewa, ya fahimci me ake tafiya akan wannan. Ko kuna maganan cewa an zagi malaminku, ko an faɗi wasu kalmomi marasa kyau akan shi, abinda wasu ku ke faɗa na rashin tarbiyya da rashin ladabi ga Allah da annabawan Allah da mala'iku, duk jaridu ba su buga ba akan cewa amma Allah ba daidai ba, amma Allah rashin mutunci da rashin sanin abin da ya kamata. Wannan duk ba iskali ba ne, ba matsala ba ne. Wannan ba iskali ba ne, ba matsala ba ne, ba iskali ba ne, ba matsala ba ne. Ku a naku ganin haka kuke gani. Yanzu bari ku saurari wannan ku ji maganarsa ta rashin ladabi.
Bai maka rashin gaskiya, sai dai a hadaran Allah bai cika ba. Wanda an ba maka bai maka rashin gaskiya, sai dai a hadaran Allah bai cika ba. Wanda Allah na jira ya faɗi ne ya masa, wali yana Allah na sauraron shi. Ba kamar annabi ba ne, annabi yana addu'a, yana tsoro, yana shakku ko Allah ya ansa, amma wali yana da garanti.
To kun ji irin maganganunsu da alfatsunsu na rashin tarbiyya da rashin ladabi a janibin annabawan Allah da wasu suke yi, amma wannan duk in sun faɗa su sun ci banza, babu abin da zai faru. Wannan shine. Saboda haka yana ƙara tabbatarwa da duniya ni ba kuskure ne ba. Akwai magana wannan mutanen da suke naɗa mana suka ce waliyai ne, ƙarya ne. Ina ƙara faɗa wa duniya ba gaskiya ba ne. Sannan kuma bana da na sani kan abin da na faɗa. Sannan ku tambayi Malam Abubakar Maɗatai, shi ya halatta gare shi ya rubuta ya kira Ibnu Taymiyya ce masa ɗagutu, ya halatta gare shi haka. Saboda su suna da damar duk wanda suke so su yi magana da suka ga dama a kai su yi. Malaman su ne ba a isa a yi magana a kansu ba, saboda malaman su wahayi ya zo rubutacce daga Allah cewa kada wanda ya taɓa su. Ko wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Na ga ana ta tada ƙura ne. Maganar da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa ne cewa ba wanda zai shiga tafiyan nan ƙarshe sai ya zama zindiki. Bari mu saurari malam, Allah ya ji kan malam mu ji malam.
Ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi, lokacin shi ya gama, yayi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa, shedan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shedan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shedan ya tabbatar da duk al'umman annabi in suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu waɗansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ya kirkiro, ya ƙawata wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Tun daga ran da manzo Allah ya bar duniya ya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kawo wani addini ba. An zargi manzo Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki haka na iya bayarwa ba, sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki.
To kun ji abin da dakta ya faɗa cewa duk tarbiyya in kai daga ƙarshe sai ka zama zindiki. Daga nan a koya maka kowa Allah ne. Wanda su muka tafi Sudan da su a matsayin 'yan ɗariƙu sun san rigingimin da muka yi da wasu mutum biyu a cikinsu, wanda na ce na rantse da Allah sun sani, sun san abin da ya faru. Sai yaran nan suka fara kwatanta zagin Allah da zagin annabi, muna tare da su. Na ce ba magana ake ta aya ko hadisi ba yanzu, tunda magana ce ta rashin mutunci yanzu. Duk wanda ya sake kuskura ya faɗi wata kalma ta ɓatanci ga annabi ko a janibin Allah, sai na bugai tukunna kafin a zo a yi wata magana. Sun sani waɗanda muka je Sudan da su. Wannan tarbiyyar da wannan zandakar suna koyar da ita ko ba sa koyar da ita? Suna yi. Allah ya kiyaye, bari mu je.
Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramu. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawunmu ba ne, to ba ku yadda ba da yawunku ba ne. Kowa da yadda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawunmu ba ne, ba mu yadda ba, bai wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare cewa innaka la.
To kun ji abin da dakta ya faɗa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Allah kuma ya sa ya huta. So akwai wata magana da na ga suna ta ƙarya a kanta, wanda Sheikhul Islam bin Taymiyyah bayan ta cikin Al-Furqan ya dawo ya yi ta cikin littafinsa, asalin inda ya fara yin ta cikin a Majmu'ul Fatawa, yi ta a mujalladi na 13 a 11, shafi na 225 daidai. A ƙarƙashin inda ya magana fa shine maqulatu Ibn Arabi, maganganun Ibn Arabi bi annahu khatamul awliya'i afdal, cewa khatamul anbiya awliya ya fi girma sama da khatamul anbiya. To a ƙarƙashin wannan babin ne fa sai Ibn Taymiyyah yake magana, yake cewa mutumin da ya zo da ilimin baɗini ya ce yana samun sa ne kai tsaye daga Allah, bai buƙatar annabawa, sai ce kafiri ne. Sai zamanto malamai idan suka ce ilimin zahiri suna nufin aikin gaɓɓai na waje, in suka ce baɗini abin da yake da alaƙa da gyaran zuciya. To shine sai suka ɗauko irin waɗannan maganganun na Ibn Taymiyyah sai suke so su yi masa ƙarya. To shine har Ibn Taymiyyah yake cewa wal a'malus salihah ma farraqahu fi ghairihi min al-anbiya'i, fakama faddalahu Allah bihi min Allah bima anzalahu ilayhi wa arsalahu ilayhi bila tawassut basharin, wa hadha bi khilaf al-awliya'i. Sai ya ce fa inna kulla man balagahu risalatu Muhammadin, duk wanda saƙon Annabi Muhammad ya zo masa, sai ce la yakunu waliyan lillahi, ba zai taɓa zama waliyin Allah ba illa bi ittiba'i Muhammadin, sai in ya bi manzon Allah. Sai ya ce kullu ma hasala lahu min al-huda, duk abin da ya tabbata ga mutum na shari'a wa dinil haqqi da kuma addinin gaskiya, huwa bi tawassut Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne. To ba yadda za a yi sai idan annabi ne a tsakiya tsakanin kai da Allah. Sai ya ce haka nan man balagahu risalata rasulin ilaihi, wanda saƙon wani annabi izo zuwa gare shi, la yakunu waliyan lillahi, ba zai taɓa zama waliyin Allah ba illa idan taba dhalika rasul, sai in ya bi wannan manzon alladhi ursila ilaihi, wanda aka aiko masa. Sai Ibnu Taymiya ya ce wa man idda'a, duk mutumin da ida a cewa anna min al-awliya'i, akwai daga cikin waliyai alladhina balagatuhum risalatu Muhammadin, wanda saƙon Annabi Muhammad ya kai zuwa gare su, mallahu tariqun, wanda yake yana da hanyar da ilallahi zai kai zuwa ga Allah, la yahtaju fihi ila Muhammadin, bai buƙatar annabi, ce da yana da damar da zai san wani abu na ilimi kai tsaye, ilimin bai da alaƙa da annabi. Sai ce fa hadha kafirun mulhidun, wannan arne ne, mulhidi ne, inji Ibnu Taymiya. Shi yasa sai ce wa idza qala, idan mutum ice maka ana muhtadun ila Muhammadin, ni ina buƙatar Annabi Muhammad fi ilmin zahiri, a ilimin zahiri, duna ilmin batini, banda ilimin batini. Ya ce maka yana da buƙatar annabi a ilimin da yake na zahiri, amma ilimin da zai same shi kai tsaye daga gurin Allah bai buƙatar manzon Allah, au fi ilmin shari'ati duna ilmin haqiqati, sai ya ce fa huwa sharru min al-yahudi wan nasara alladhina qalu, wanda suka ce inna Muhammadan rasulun ila al-ummiyyin duna ahli al-kitabi. To wannan maganar yadda ko ganta a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na shafi na 255, haka ya kawo ta cikin Al-Furqan, har ya je ce gaba da cewa fa inidda al-mudda'i, fa idda da al-mudda'i, idan mai da'awa yayi da'awa cewa anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammad, inna ma alima hadhihi al-umur adh-dhahira, ya san wa'annan abubuwa ne na zahiri, duna haqa'iqil imani, banda haqa'iqu na imani, wa annahu la ya'khudhu hadhihi al-haqa'iq an al-kitabi was sunnah, baya karɓar wa'annan haqa'iq din daga Alqur'ani da sunna, faqad idda'a anna ba'da alladhi amana bihi mimma ja'a bihi ar-rasul duna al-ba'd al-akhar, wa hadha sharrun mimman yaqulu u'minu bi ba'd wa akfur bi ba'd, ولا يدعي أن هذا البعد الذي آمن به أدنى الاسمين. Yadda ko ga haka, to sai ya ce wa ha'ula malahida, wa'annan zindiƙan mulhidan, yadda'una, suna da awar cewa annal wilayata waliyi afdalu min an-nubuwwati, wilaya ta fi annabta, wa yulabbisuna ala nasi, suna takuɗa wa mutane al'amura, fa yaquluna, sai su ce wilayatuhu afdalu min nubuwwatihi, wilayar shi annabi ta fi annabtarsa, ko wilayar waliyi ta fi annabta.
Sai ya ce wa yunshiduna, suna rera maqama, wa yunshiduna, suna rera waƙa, suna cewa maqaman nubuwati fi barzakin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Wa yaquluna, suna cewa nahnu sharakna fi wilayatihi, mu mun yi musharaka da shi annabin a wilayarsa, allati hiya a'zamu min risalatihi, wanda ya fi risalarsa girma. Sai ya ce wa hada min a'zami dalalihim, wannan yana cikin mafi girman batarsu. Fa inna wilayata Muhammadin lan yumathiluhu fiha ahadun, ya ce wilayar annabi Muhammad babu wani wanda ya isa ya kamantaceniya da ita, la Ibrahim wala Musa, fadlan an yumathiluhu haula al mulhiduna, ballantana wa'annan mulhidan. Sai ya ce wa kullu rasulin nabi wali, duk wani manzo dama farko waliyin Allah ne kuma annabi ne. Far rasulu nabiyyun wali, wa risalatuhu mutadamminatun li nubuwwatihi wa nubuwwatuhu mutadamminatun li wilayatihi. Haka ya ci gaba da magana. To yadda ka ga maganan a nan, to haka Ibnu Taymiyya ita a cikin littafinsa Al-Furqan a nashi. To sai mutanen nan suke so su yi ma Ibnu Taymiyya ƙarya. Ba na so in tsawaita, la'akari da goman ƙarshe ne, kuma yau za mu shiga daren 25, ina da wasu abubuwa, amma zan rufe da wasu abubuwa yanzu daga ƙarshe a kan waɗannan abubuwan. Yanzu zan rufe da wasu abubuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu gani wannan abu.
Da zuciya ta same ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikar fahimta, wadatuwa da bayanan ka ne wadata, dumautuwa cikin sanka ne dumauta, ka gane komai a cikin ka ne bajinta, barama kai ne ruhin jikin halitta, wuta ta san annabi kai ka arsa sata, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta, hakikanin suna mai wuyar fahimta, akwai bayanan da nake kaso na furta, akan batun gausi ke shige sarauta, ashe da kai mara komai yake wadata, ashe da kai ni'imomi suke wuta, da tsabtatar gausi kawai ta yi tsabta, da san ka cuta ta nai maganinta, ganin gani daga kagan shi ka fahimta, isar ka saje ne sarka aka santa, a so shi ya isa zancen sani a barta, hakikali yau shi ne hakikalinta, shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gata, batun sanin annabi gunsa kafarta, ka san ma'aiki da shehu ya sitirta, ka je ka duba bayanan sa ka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta, ka kara komai a gidan ka ya fahimta, da matsayi ya da shehu zai gajarta, ba mai musu sai dai wanda ya makanta, ba wanda zai ja sai wanda ya kurmuta, cuta da zafin ƙaunar ka ya sananta, da rijiyar soyayyar kana shige ta, kura ta fairar ƙaunar ka ne gabanta, yan wutar soyayya ya na fata.
To, yanzu zan rufe da abu na ƙarshe akan wannan saƙon da nake so in saki. Cikin abin da yake damun 'yan ɗariƙu shine an ce Shehu Ibrahim ya karantar da aƙidar cewa kowa Allah ne. So ni kuma zan tabbatar da cewa eh, da gaske ne ya karantar da wannan aƙidar na cewa kowa Allah subhanahu wa ta'ala ne. A bari zan nuna wani guri yanzu sai ya zamanto shine abu na ƙarshe da zan iya nunawa a wannan daren yanzu. Sai ya zamanto shine abu na ƙarshe da zan iya nunawa a wannan daren. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da son zuciya ya kuma tsare mana imaninmu. Da akwai inda nake so zan nuna ne yanzu, shi kaɗai zan nuna a Suratul Ankabuti, daga nan kawai sai in tashi karatu, sai dai a jira.
Mu kuma me za su ce in suna da abin da za su ce kenan, sai mu ji me kuma za su ce idan suna da abin da za su ce. Na yi karatuttuka kafin Ramadan ɗin nan. Da na yi karatuttukan nan, ai ba su iya cewa komai akan waɗannan karatuttukan ba, don ba za su iya cewa komai a kansu ba, don matsalar karatuttukan. Rigimar ta fi ƙarfinsu. Wallahi ba za su iya cewa wani abu ba. Rigimar ta fi ƙarfinsu. Bari mu gani, akwai shafin da nake nema, ina so zan nuna inda ya yi wannan magana. Ka gani? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A yi haƙuri, bari akwai shafin da nake so kawai in nuna ya zamanto shi ne na ƙarshe. Asali karatun ban so ya yi ainihin wato tsawo ba. Bari in gani. To, bari in tafi kan shafin nan da nake cewa ina so zan nuna ya zama shi ne na ƙarshe. Bari mu ji mu gani. Bari mu je mu gani. Ina so in nuna shafin ne. Gashi nan. Bari in nuna shafin ya zamanto shi ne na ƙarshe. Kuna gani? Gashi nan. Gashi nan. Nan gurin. Nan nake so dama in nuna wa masu saurare. Gashi nan a wannan juz'in nashi, juz'i na 4, wanda shi Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Gashi nan. Idan masu saurare sun ga gurin za su gani. To, wannan magana da yake cewa, da muke cewa ya karantar da mutane cewa kowa Allah subhanahu wa ta'ala ne, suna ta musantawa cewa ƙarya ne ba a yi ba. To gashi nan, idan sai yake cewa, in ji Shehu Ibrahim ya gashi. Gashi nan abin da yake faɗa. Gashi nan. Gashi nan ya ce idan zikirullahi akbar min zikril abdi. Ambatan Allah ya fi girma sama da ambatan bawa.
Sai ya ce wa zikirullahi, ambatan Allah, lil abdi, shi gabawa, huwa sababu, shine sababi, fi zikril abdi lillahi, wajen ambatan bawa ga Allah. Ma yumkin, bai yiwa, annal abda yadhkurullah, ya ambaci Allah, illa idza kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala, face sai ya zamanto an ambace shi a gurin Allah. Haka ya faɗa. Ina fata ana ganin gurin. Masu saurare, da fatan dai ana ganin gurin. Ya ce bai taɓa yiwa. Ya ce bai taɓa yiwa face an abin nan. Haka ya faɗa. Ya ce bai taɓa yiwa. Bari sake komawa mu gani. Gashi nan abin da yake faɗa. Ga abin da yake faɗa nan. Gashi. Wanda shine dama nake so in zo daga ƙarshe. Gashi nan. Gashi nan. Ya ce idan zikirullahi, ambatan Allah, akbar min zikiril abdi, ya fi girma sama da ambatan bawa. Sai ya ce wa zikirullahi, ambatan Allah, lil abdi, ga bawa, huwa sababu, shine sababi, fi zikiril abdi, wajen ambaton bawa, lillahi, ga Allah. Ma yumkin, ya ce bai yi wa, annal abda, lallai bawa, yadhkurullahi, ya ambaci Allah, illa idza kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala, face sai ya zama abun ambato a wurin Allah. Sai ya ce wa adna maratib dhikr, mafi ƙarancin ambaton zikiri, gashi nan. Sai ya ce zikirul lisan, ambaton harshe. Fa idza istamarra, idan mutum ya ci gaba, ala zikiri bil lisani, akan ambaton Allah da harshe, wa wasala ila zikiri, ya kai zuwa ga zikiri, ma'a tafakkuri, tare da tunani, bil qalbi, da zuciya. Wa idza istamarra wa wasala ila zikiri, zai kai zuwa ga zikiri tare da tunani da zuciya. Sai ya ce to in ka ci gaba da zikiri ala zalika, akan wannan, wasala ila zikiri, zaka kai zuwa ga zikiri, ma al ghaibati, tare da fakuwa, amma siwa, daga barin duk wani abu wanda ba Allah ba. Sai ya ce wa idza istamarra, idan i ci gaba, ala zalika, akan wannan, wasala ila halatin, zaka kai zuwa ga wani hali, yakuna dhikiru wa dhakiru wal madhkuru wahidan, da zikirin da mai zikirin da wanda ake wa zikirin duk sun zama ɗaya. Wannan ba ita bace aqida da muke maganan kowa Allah ne? In kuma wannan ba shi ba ne aqidar kowa Allah ne, to ku fito ku yi ma bayani. Ta yaya za a yi da zikiri da mai zikirin da Allah da ake wa zikirin a ce sun zama abu ɗaya? Ya za a yi haka? Saboda haka wannan aƙidar muna faɗa duk duniya ta ji, ba wanda muke jin tsoronsa. Saboda haka magana ce kawai za a yi ta ta karatu. In ba ma sai ka neme mu ba ka ce a tattauna. In mu ne ba mu gane ba, gashi nan ɗaukaka ga kawo mutane bayani ka ce gashi nan. Saboda haka ba nadama nake ba, ba da na sani nake ba kalmomin da na faɗa. Saboda haka in jaridu su ɗauka su ta bugawa wannan matsalar su kuma su jira. Na sake tattara abubuwa daga farkon Ramadan ɗin nan zuwa yanzu. Ai wallahi tun da suka ji ana zaune lafiya, ina mutunta su, ina musu kara, muna cizawa muna hurawa, aka samu wasu marasa kunya cikinsu suna ganin wuyansu ya yi kauri, sun isa sun yi karatu. To mu zuba ga mu ga su, za su gani kuma su jira su gani. Allah ya mayar da ni Kaduna lafiya. Ina komawa zan muku welcome, barka cewa na dawo, kuma za ku gani. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine abin da zan faɗa a wannan dare ɗin.
A na kwana biyu ban ce komai ba ta wannan hanyar. Yau dai na ga ya kamata in ce wani abu, kuma na ɗan ce bari in tsaya nan mutane a shiga a ci gaba da yin abubuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Iya kalmomin da zan iya faɗa kenan a wannan daren. Wanda haka na faɗa bana da na sani a maganganun da suke faɗa na zagin malaman sunna, to su ya halatta gare su duk wani malami na sunna da suke so su zaga, su zaga tare da mu, ba zagi muka yi ba. Malam Bakar Maɗaci yanzu zai rubuta a littafin shi cewa Ibn Taymiyyah ɗagutu, wannan duk ba laifi ba ne, wai sai Shehu Ibrahim Inyass dan an yi wata magana akan shi, maganar da kuma haka take, ga dalili mun kawo, ga littafi yanzu muna nunawa, ga shi nan yanzu a littafi. Shehu Ibrahim Inyass yana cewa za ka kai lokacin da za ka yi zikiri, sai ya zamanto da kai da kake zikirin, da Allahn da kake wa zikirin, da zikirin da kake duk an zama ɗaya. Sai kuma ku ce wannan aƙidar ba fasikanci ba ne da fajirci ya zo mutumin nan ya koyar a doron ƙasa. Sai kuma ku ce a kada a yi magana. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wanda haka mun faɗa, duk wanda ta mai zafi Allah ya ba shi haƙuri. Amma ba za ku zo wannan aƙidar a karantar da mutane a ɓoye a ɓoye ma. Yana cewa iyyakum wa ishfa'a sirri, ina muku kashedi da yaɗa sirri. Eh, ina muku kashedi da yaɗa ainihin wato sirri. Eh, yana kashedi da yaɗa sirri, da ɓoye sirri kai, da ɓoye sirri, ina muku kashedi da ɓoye ainihin wato sirri. Haka yake faɗa. Yana mana kashedi da ɓoye sirri. Eh, yana mana kashedi da ɓoye sirri, yana musu kashedi da ɓoye sirri, da bayyana wa mutane shari'ar Annabi Muhammadu. Haka ya faɗa. A bayyana wa mutane shari'ar Annabi Muhammadu, a ɓoye sirri, wanda ya nuna cewa abin da suke ɓoyewa na sirri bai da alaƙa da manzon Allah, ba abin kirki ba ne, tsiyaci, shi yasa suke ce a ɓoye ta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A za mu tsaya nan, ba zan yi dogon bayanai ba saboda tuntuni na so in shiga wasu abubuwan.